Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Duk da hukuncin da kotun kolin Najeriya ta yi na cewar a ci gaba da amfani da tsoffin kuɗin naira 500 da kuma 1000 har zuwa wannan lokaci dai galibin 'yan Najeriya ba sa karɓan takardun waɗancan kuɗaɗe. Ko me dalilin hakan kuma? Ɗan takarar kujerar gwamnan jihar Kaduna a niyyar jam'iyyar ADP mai alamar littafi Honorable Sani Shaban ya bayyana cewar yana nan daram dam akan takarar kujerar gwamnan jihar, batun a cewar ya janye daga wannan takara ma bata mata so ba. 'Yan siyasa na ci gaba da cin moriyar sashi na 39 da ya ba su 'yancin albarkacin baka.
To da a ɗaga zaɓe ko a kar a ɗaga zaɓe, sai mun ɗaga ɗan takarar jam'iyyar APC mun rangada shi da ƙasa.
Baka taɓa jin ɗan PDP ya fitar da Uba Sani tsoron shi yana kushe shi ko ba zai iya mulkin jihar Kaduna ba, sai sun raba da.
Ai wannan daga zaɓen da aka yi, Allah ya wa hukumar zaɓe mai zaman kanta albarka.
Zaman lahiyan da muke ciki a yanzu wanda shi gwamna Nasiru Rufai ya kawo mana.
Duka dai ta cikin wannan shiri na kowane gauta. Masauraro, Assalamu alaikum. Babangida Aliyu Abdullahi ne yake muku salama a cikin wannan shiri na kowane gauta. Shirin da muka lamarin siyasa da ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu bisa al'ada ta demokaradiyya. Kamar sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya bada dama. Ɗan takarar kujerar gwamnan jihar Kaduna a niyyar jami'ar ADP mai alamar littafi Honorable Sani Shaban ya karyata yamar idin da suke yadawa cewar wai ya janye jikinsa daga wannan takara tare kuma da mara wannan takara baya a zaɓe mai zuwa. Shaban ɗin ya ce yana nan daram dam a wannan takara kuma yana ji a jikinsa shine zai zama magajin buzun gwamna Malam Nasir El Rufai da zarar an fafata zaɓen gwamnan jihar Kaduna a ranar 18 ga wannan watan. Sai dai ana shi batu gwamna Malam Nasir El Rufai ya fi sha'awar sanata Malam Uba Sani ya zama magajin bozinsa a irin kalaman da yake a 'yan kwanakin nan, musamman ma a wajen kaddamar da sabon asibiti da ya gudana a unguwar Shanu, da ya ce magana ta gaskiya sanata Uba Sani ya dace a zaɓe mai zuwa domin ɗorawa daga inda ya tsaya.
Fata na shine idan aka zaɓi sanata Uba Sani, shi kuma zai ƙara gina wasu 255 ɗin domin yawan tafiya ya zama in ka yi tafiya mai nisa kai tafiyan kilomita 2 wanda ko a ƙasa za ka iya yi kai kanka asibitin farko. Mun kashe kuɗi da yawa, mun yi wurin shekara 6 muna wannan aiki don babu kuɗi. Amma mun kashe kuɗaɗe, ban san ko nawa muka kashe ba yanzu a kaina, amma zai kai wurin biliyan 6 zuwa biliyan 8 da muka yi wa'annan 290 ɗin. Amma na ji daɗi ƙwarai cewa mun kawo asibitocin nan kusa da unguwoyinmu da ƙauyukanmu, yadda mutane za su rage wahalan shiga mota su je wani wuri mai nisa don haihuwa ko don wani ɗan rashin lafiya wanda bai tara kara ya karya ba.
To menene kiranka ga al'ummar jihar Kaduna ganin cewa an kammala waɗannan asibiti?
To kirana ga al'ummar jihar Kaduna shine wayannan abubuwa an yi su ne domin su zo su yi amfani da su, kuma idan suna son samu sauƙin amfani da su, su je su yi rajista su samu inshora na lafiya. In ka biya wani kuɗi kowane wata, duk asibitin da ka je a jihar Kaduna ba sai ka biya kuɗi masu ɗimbin yawa ba, za ka samu likita, za a baka magani. Wayannan asibitoci domin al'umma aka yi su, domin a sauƙaƙa ma al'umma, domin tausayin da muke da shi na al'umma mu jam'iyyar mu ta APC. So su amfani da su kuma su ba ma'aikatan wurin goyon baya, domin ma'aikatan nan wasu a nan asibitin suke zaune, ba sa da daddare da safe da rana za a iya zuwa a tashe su domin su ga mara lafiya.
Gwamna Malam Nasir El Rufai kenan a lokacin da ya kaddamar da sabon asibiti na zamani a unguwar Shanu da yake fata al'ummar za su mai da biki a ranar zaɓe. Shi kuwa Farfesa Tukur Abdulkadir cewa ya rashin adalci ne tsantsa a ɗaura mutum laifin da ba nashi ba, a da aka sanata Malam Uba Sani tsare-tsarensa ba irin da mai gidansa ba ne, duba da irin abubuwan Da gwamna Malam Nasir El-Rufai ya kawo, tabbas za a iya samun kurakurai, kuma yana da yakinin cewar Sanata Malam Uba Sani idan ya dafi madafikon jihar Kaduna za a gyara inda aka samu lam'o'i, sannan inda aka yi daidai za a ɗaura, amma ba daidai ba ne a ɗaura laifin wani akan wani.
Wato akwai rashin adalci idan ya kasance cewa a zargi mutum a bisa laifin ɗan uwansa ko da uwa ba ɗaya ne. Siyasa da alaƙa ta haɗa Uba Sani da gwamnan jihar Kaduna na ma Nasiru Ahmad El-Rufai. Amma kowa ya sani in za mu yi amfani da hankalinmu da alƙaluman da suka faru a baya, ba a taɓa samun jiha da aka samu gwamna bayan ya bar mulki yana jan akalar gwamnan da ke kai ba, ba a taɓa yi ba. Mun ga gudunmawa, mun ga abin da ya faru a jihar Kano yake kan faruwa. Babu irin alaƙa da ba a samu kyakkyawa tsakanin Ganduje da Kwankwaso ba. Sun yi tare, yana mataimaki, sun yi na farko, sun tafi ai gwamnatin tarayya tare, sun dawo tare, amma sai da aka yi baran-baran. Mun gani a jihar Gombe, mun gani tsakanin Bafarawa da Wamako, mun gani tsakanin Wamako da Tambuwal, mun gani a jiha irin ta Gombe tsakanin Danjuma Goje da Dan Kwambo, mun gani a ko ina, ko a jihar Borno lokacin tsakanin ainihin Ali Modu Sheriff da Kashim Shettima. Ba inda ba a samun waɗannan ƙalubale. Babu yanda za a yi a ce gwamna a irin wannan tsari na shugaba mai cikakke wanda baya cikin gwamnati ya juya shi, babu. Ya mun gani a jihar Zamfara inda tsohon gwamnan jihar Zamfara Ahmad Sani Yarima ya kawo mataimaki wanda duk Najeriya ba a taɓa yin inda mataimaki ya zama gwamna ba sai a jihar Zamfara, amma da ƙarshe sai da suka yi baran baran, da ƙarshe ma Mahmud Aliyu Shinkafi ma ya bar jam'iyyar ya koma wata. Saboda haka ba adalci ba ne ba, ba kuma ilimi ne ba, kuma ba wayewar siyasa ne kawai kace zaka kalli abin da shugaba yayi da abin da wani wanda yake takara a jam'iyyarsa zai yi ba. Saboda wannan yayi ka gani, wannan kuma zai yi ne. Saboda haka ta ina ne zaka aiki da gaibu? Na ɗaya kenan. Kamata in kana son adalci kalli mai mutum ne a baya, shi wanda yake nema, mai kuma waɗanda suke jayayya da shi ko kuma suke takara da shi suke a baya a mukamansu, sai ka sa su a faifai, daga nan sai ka yanke maka shi. Shine adalci, amma ba wai san rai ba, ba farfaganda ba, ba kuma hushi ba. Hushi kullum ba inda yake kai ga mutum sai nadama.
A bayanan da su 'yan jam'iyyar PDP suke yi na cewa idan kuka zaɓi Uba Sani to zai ɗora daga inda Malam Nasiru Ahmad El Rufai ya tsaya.
Abin da ya kamata ainihin yan PDP su tsaya su yi tunƙaho da shi ko kuma su yi aiki da shi shine su faɗi ayyukan da suka yi a baya, su kuma gaya mutane me za su yi in an zaɓe su. Uba Sani ya yi mataimakin na musamman a harkar siyasa na gwamna, an ga rawar da ya taka, kuma ya yi zama sanata, an ga rawar da ya taka. Sauran 'yan takara sun samu dama, wasu a matsayin su na 'yan majalisar dattijai, wasu a matsayin su na 'yan majalisar wakilai a baya. Shin sun tsina naman mutanensu da mazaɓunsu abin da irin ayyuka na alheri da Uba Sani ya ma mazaɓarsa yankin Kaduna ta tsakiya sun yi a baya, suna da irin abin da yake da shi a yanzu misali? Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, duk wani shugaba, babu wani shugaba da komai iya shugabancin za a ce komai nashi ya daidai ne.
Farfesa Tukur Abdulkadir kenan. Sai dai Mala da Minga da ke jami'ar hamayya ta PDP shigowa ya da batun tafkare dan siyasa da suka yi daga ƙungiyar El Rufai Media Forum zuwa ƙungiyar Isa Ashiru Kudan Media Forum, da ya ce akwai tarin tirin dalilai da yasa suka tafka ridda, amma ya cika da mamaki matuƙa da 'yan kwanakin nan ya ga wasu mutane masu kamala da mutunci sun afka cikin ƙungiyar da suka baro cikin rashin sani.
Shikenan kurunkus kan dan ɓarya. Yau na ji an samu iya sabbin yan media forum, waɗansu malamai da gattai hakimai sun ɗauka ko kuɗi ake ba mu a media forum ɗin nan. To ni abin da nake so in jawo hankali, mun sha wuya, mun ci baƙar wahala, duk yan mai daɗin nan da wani tsohon bai lace ne na ina ne da wani ɗan PDP ne yake cewa ai kaza kaza, duk kuna ina aka sha wannan wahala, an kori yan makaranta, an wulaƙanta mutane, an fasa rumfuna, an fasa gidaje, wani ma an fasa gidan nashi ya faɗi ya mutu. Yau na ji waɗansu sabbin yan media suna kawo ta magana, ko mun abun ku ga jirgin annabi na ya taho a farman manzon Allah sassa Isa Ashir ku da shine gwamna, mata riga su ku yi hatara, mazan ku ke da keke fen, mu mun faɗi muku.
In gawa gyara fa ake ƙwace kuma an yi ɓanna, gyara ake, ana son a ga an gyara dan al'umma su ji daɗin rayuwar duniya.
Malam, na ce maka Ahmed Makarfi alheri ne a jihar Kaduna. Tafiyan nan, gwamnatin nan da za mu kafa sabuwa, in Allah da uba ne, uba kuma mai alheri. Kai bari ka ji malam, bari gama gaskiyar magana. Ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Isa Ashiru dan babban gida ne, dan sarakuna ne. Isa Ashiru mutum ne mai hankali. Isa Ashiru ba zai zo ya wulaƙanta mu. Domin Allah, a matsayin ka dan jarida, kai haƙuri don Allah ka shiga kasuwannin mu ka gani. Wallahi tallahi da an kulla rumfuna, da an tashi an gudu. Har wani shugaban riko na kasuwa wanda ake abu na a gaban shi ya sani. Tun da nake a rayuwata ban taba ganin mulki irin wannan ba. Tun da nake a rayuwata ban taba ganin mulki ba. A ƙwace kuɗin ka a kai banki a aji ma, sai ka sha baƙar wahala kana adawa a ce ka ashe tsofin kuɗin. Domin Allah, Dama an yi mana da mugunta ne, yanzu gashi Allah ya taimake mu, hankalin ku ya tashi, ku ne kai a tamfari gasa, mata gasa, ku ji tsoron Allah. Mu ba talakawa ba ne, mata gasa mu ake kamawa, mu ne yan kasuwa da ka fito za a tafke ka, a jefa ka a mota, a ƙwace maka dan abin da kake hawa. Matan gasa, wani atafai da wani shikafai, matan mu na Igabi masu albarka, matan yan kasuwa ne masu albarka. Ku ji tsoron Allah, ku fito mu tika APC da kasa. APC nan ta komo, eh ma dan mijin ki ɗauko mashi wala hana shi. Barka ji mala, mu Isa dan mu ne, Allah ya bashi kujerar nan, mun tabbatar za a yi gwamnati ta Allah da Annabi. Malam Jimana, an kafa mana kusa mun hau, yanzu kuma in Allah ya yarda duk wannan dabara za ku da izinin Allah, alfarma Annabi, ba da APC a Kaduna ba, duk dabara za ku, duk wanda za ku ɗauko ku ɗauko. Jami'an tsaro ku ji tsoron Allah, da ku muke wahalar nan, yan sanda da ku muke wahalar nan, sojoji da ku muke wahalar nan, matan ku wahala, mu ma matan mu wahala. Ku ji tsoron Allah don girman Allah, ku ji tsoron Allah, ku zo ku ba mu haɗin kai mu kawo da tsintsiya a jihar Kaduna. Tsintsiya, tsintsiya, tsiya, wallahi wani tsintsiya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a wallahi ku tausaya kanku. Ni Adamu Ingawa fa ina ga muku gaskiya. Yan kabo kabo, masu keken pen, yan kasuwa kankana, ku tausaya kanku. Masu baro in suka koma fa kan ku ce Ingawa bai ga muku gaskiya ba.
Malam Adamu Ingawa kenan daga jam'iyyar hamayya ta PDP. Wannan batu nasa dai na zuwa ne a gabar da Ardo Bello Ladduga ke ci gaba da godiya da kuma fatan alkhairi a bisa irin ayyukan ci gaba da gwamnatin APC ta samar a rugarsu, baya ga zaman lafiya da suka samu tsakanin abokan zamansu a yankin kudancin jihar Kaduna, da ya ce ya zama musu dole dole su zabi Sanata Malam Uba Sani a zaɓe mai zuwa.
Na zo ne in roƙi mutanen Kaduna ta Arewa da Kaduna ta Tsakiya da su taimaka mana su zaɓi mana Uba Sani na jam'iyyar APC don ya ɗora zaman lahiyan da muke ciki a yanzu, wanda shi gwamna Nasiru Rufai ya kawo mana. Muna masu goyon bayan 100% na jam'iyyar APC.
Ku mutanen ina kenan kuke wannan roƙo?
Mu mutanen kudancin Kaduna, mu mutanen kudancin Kaduna muna neman wannan taimakon da mutanen Kaduna Central da na arewacin Kaduna su goya ma APC jam'iyyar nan ta ɗora gwamnati don mu ci gaba da zaman lafiyan da muke, wanda a kan ta muke yanzu nan, alhamdulillah.
Wato na fahimce ka, kana ganin Sanata Uba Sani ya cancanta kenan a fiye da sauran 'yan takarkarin da ke takara da shi?
Kwarai kuwa, Uba Sani ya cancanta, ya na gaba da su 100%.
To amma an ji jam'iyyar PDP na cewa ita ta yi abin da ya fi dacewa, kuma idan har ta samu nasara za ta dawo da tsarin ta kamar yadda ta saba yi a baya a wancan lokacin da ta yi mulki.
Ina tsari? Ba mu san ba mu bar guje-guje ba sai da APC ta zo. Ina za mu ce mun ga tsari na zo wani tsari ta ba wani tsari da ta kabura tun daga farko. Sai da APC ta zo muka samu zaman lafiya.
Yanzu kana nufin a matsayinka na ardo al'ummomin ku kenan a kun gamsu jam'iyyar APC za ku yi?
Mun gamsu da jam'iyyar APC 100%, ba wani mutumin da zai kawo da akan jam'iyyar APC insha Allah.
To akwai wasu ayyukan ci gaba ne da ta a wannan yankin da yasa za ku zaɓe ta?
Ba kidan da ba kidayawa. Zaman lahiyar nan ma mu kawai ta ishe mu. Yau za ka shiga inda ka ga dama ka yi kiwo, bashin da ko baka isa ba.
Ardo Bello Duga kenan daga yankin kudancin jihar Kaduna. Suleiman Kotu mai nan Barnawa godiya ya shigo da shi cikin wannan shiri bisa yadda talakawa suka yi abin da ya dace a zaɓen da ya gabata, da yake fatan za su maimaita haka zaɓen gwamnan jihar Kaduna. Kotun bai gushe ba sanda yau hukumar zaɓen Najeriya godiya a bisa yadda ta zaɓe zuwa ranar 18 ga wannan watan.
Alhamdulillahi, ina mutanen Kaduna North da Kaduna South da Igabi da cikin local government godiya ta yadda ba su yadda an ruɗe su an gwara kansu ba a siyasa, suka ce a'a, su cancanta suke so su yi. A yanzu tun da muradin ne manufa ne na wasu 'yan takara domin su kai gaci, sannan wasu malamai da suka ɗauko tallan haka ɗin su ma yanzu abin ya fara damun su, kuma suna tunanin kai ba su kyauta wa Isa Ashiru Kudan ba. Dalili ko shine yanzu yau idan Allah ya ba Isa gamna, suna tunanin da wani ido zai kalle su. Muka ce ku kwantar da hankalinku, Isa mutum ne mai yafiya, mai haƙuri. In ya zama gamna ko kallon ku ba zai yi ba. Hasali ma haƙƙin ku da ya kamata a baku a matsayin ku na 'yan jiha, 'yan ƙasa za a baku, ba zai kalli wannan ba, saboda yayi imani da mulki na Allah ne. Allah ya ce shi ke ba da mulki ga wanda ya so, ya karɓa ga wanda ya so.
Ku 'yan siyasa kun rasa abin tallata gwanayenku ne?
E a ai kaga idan muka rasa abin da za mu tallata gwanayen mu, sai mu shigo da Allah ya ji kan malam mai Alhaji Maitama Sule dan masanin Kano, abin da yake cewa idan dan siyasa ya rasa abin da zai nuna sai ya shiga rigan addini ko kabilanci, domin waɗannan hanyoyi biyu su kaɗai ne hanya mafi sauƙi na raba kan al'umma.
Ko me cancanta na?
Kaga da yake shi waliyi ne a cikin 'yan siyasan, yanzu gashi maganan shi yana tabbata a yanzu. Mu matsayin mu a nan shine muna roƙon Allah ya sa wannan zaɓe da aka ɗaga ya zama alkhairi ga mutanen ƙasa da jihar Kaduna baki ɗaya, sannan kuma mu wannan alkhairi ne ga 'yan jam'iyyar PDP. Dalili kuwa, wancan jam'iyyar ta APC ta fito da gaba ɗaya ƙarfinta da kuɗinta da abincin da ta tara, kamar yadda Hadi Ya faɗa a baya cewa sun tara kuɗi da kayan masarufi saboda bakar talauci da ukuba da suka saka talaka a ciki za su raba wa mutane. To yanzu sun raba da tunanin jibi zaɓe. To yau shugaban hukumar zaɓe ya ce ba zaɓe sai 18 ga wata. To kaga wannan yayi expire, dole ku je ku nemo wani. Ai ku kuka faɗa.
Amma ba an yi wani ɗaga zaɓe ba ne saboda ku ko saboda jam'iyyar.
Ai wannan ɗaga zaɓen da aka yi, Allah ya wa hukumar zaɓe mai zaman kanta albarka.
Amma wasu 'yan jam'iyyar ku suna sukan ɗaga zaɓe.
A'a, ba wanda ke iyaka ma, mu farin ciki muke domin sun tabbatar mana da cewa wannan BVAS ɗin da ake magana, ana so kowace jam'iyya ya kasance tana da access da wannan BVAS ɗin, ta yadda da an kaɗa ƙuri'a ka san me aka zaɓa kuma an san me za a sanar. Muna godiya da mata da samari da waɗanda suka ba mu ƙuri'a zaɓen da ya wuce. Kaga dai PDP ba mu da mulki a yanzu, amma kuma ta karɓi jihar Kaduna da ƙuri'u mai ɗimbin yawa.
Honorable Suleiman Kotu kenan, guda daga cikin magoya bayan jam'iyyar PDP a jihar Kaduna. Sai dai Malam Ibrahim ya Alhayin Banki ya ce dama haka su 'yan jam'iyyar hamayya suke, ba sa iya faɗin alkhairin gwamnati sai dai akasin haka. Amma magana ta gaskiya, gwamnatin APC ta yi iyakan ƙoƙarinta, da haka yana ƙara hankali da al'ummar jihar Kaduna da su tabbatar sun yi abin da ya dace ta wajen zaɓar Sanata Malam Uba Sani.
Ƙara jan hankali ne ga al'ummar Kaduna akan yan PDP da suke ƙoƙarin kullum sai sun zo musu da wani kalmomi na yaudara dan kawai su ɓata tsarin Uba Sani. Abin da nake so in jawo hankalin al'ummar jihar Kaduna shine, baka taɓa jin ɗan PDP ya fitar da Uba Sani tsuran shi yana kushe shi ko yana nuna maka ba ingantacce bane ko ba zai iya mulkin jihar Kaduna ba. Sai sun raba da Malam Nasir Ahmed El Rufa'i da ayyukan da Malam Nasir El Rufa'i yayi na musamman. In aka kawo maka maganar rusau, sai a ce maka ai gwamnati ce ta masu rusau ta rushe shaguna. Amma idan suka ce maka an rushe shaguna, saboda san rai da dan adam bai san ya faɗi alkhairi, sai su kasa gaya maka cewa ai an gina kasuwanni na zamani wanda duk Najeriya ba ai gwamnan da ya wannan. Sannan idan sun ce an rusa gidaje, ba za su taɓa gaya maka cewa gidajen nan da aka rushe ba, duk wani mai gida da aka rushe mai gida sai da aka compensating din shi kuma aka fitar da hanyar da za ta taimaki kowa. Ba za su gaya maka haka ba saboda san rai irin na ɗan adam. Sai su kawo maka su ce maka an rushe masallacin Waff Road, amma ba za su gaya maka cewa yanzu masallacin da ake gina a madadin na Waff Road ya fi na Waff Road so 10 a tsari da komai da kyau na zamani. Masallacin da yana nan yanzu yana kallon yan kaji kafin ka kai command guest in akan Waff Road din yana nan, masallaci ne wanda ake yin shi na zamani. Ko a ina a duniya ka kalli wannan masallaci ka san masallaci ne. Ba su gaya muku haka ba saboda sarrai na dan adam. Kuma Allah ya hana mu irin wannan. Duk yadda mutum yake kake da grudges da shi, Allah ya ce kar ka ƙi mai adalci, kai adalci shi ke kusantar da mutum da tsoron Allah. Amma da yake su mutanen PDP kullum abin da suke so ba za su, mu muna musu adalci. Akwai lokacin da nake interview in ce in ka ce dan PDP ya shekara 16 yana mulki bai komai ba, ba kai mai adalci ba. Ko wasan yara ake aka shekara 16 za a nuna wani abu a ce an yi. Amma mu ba sa mana adalci in sun tashi magana saboda sun zama desperate.
Amma kuma suna faɗa wa duniya cewa El Rufai ya hana sallah, kuma gashi ya ɗauko magana da
Malam Aminu Gusau, su waɗannan mutanen da kake gani mu rashin tsoron Allah ne musu yawa. Yanzu duk inda masallaci yake a Najeriya ya kai na Saudi Arabia? Akwai masallacin da ya kai na Ka'aba? To a Ka'aba sai da aka shekara 2 ba a dawafi, ba a aikin haji, an hana aikin haji. Maganan corona ce, corona kuma duk duniya ne. Ko Malam Nasir Ahmed Rufai hana sallah yi? Muna yin sallah ai, muna yin jam'i, muna yin abinda aka ce shine a bada distance. Kuma ba Malam Nasir ya fito da wannan ba, duniya ce ta fito da harkar corona. Ko Malam Nasir ne ya fito da corona? Yanzu ka kawo wannan a matsayin hujja ma in mutum ya san abin da yake yi, in ba siyasa ta zama hauka ba.
Uba Sani kana nufin shi bai da makusa, ba za a bata shi a
Ai ka taba jin dan PDP ya fito da Uba Sani yana kushe? A ta dan ni dan gaya maka yan PDP da Uba Sani yake taimako har kwanan gobe kuma a PDP suke, su sun san na sani.
Malam Ibrahim ya lahayin banki kenan daga jami'ar APC mai alamar tsintsiya. Malam Lawan Mai Gaza ke jami'ar hamayya ta PDP shigo da batun ɗage zaɓe da hukumar zaɓen Najeriya ta yi, da ya ce ba su da wata tantama idan an fafata zaɓe a ranar 18 ga wannan watan su suke da nasara. Duba da irin abubuwan da suka wakana 'yan kwanakin nan.
To da a ɗaga zaɓe ko a kar a ɗaga zaɓe, cikin hukuncin Ubangiji sai mun ɗaga ɗan takarar jam'iyyar APC, Sanata Uba Sani, mun rangada shi da ƙasa.
Me abin zargi a ɗaga zaɓen nan? An ce za a inganta kayan ayyuka a gyara su.
Dan saboda kalaman mai gidan shi Malam Nasiru El Rufa'i sun fito fili cewa idan har muka sake muka zaɓi Sanata Uba Sani, tausayin da wai shi yake ganin ya ji namu, shi Malam Nasiru El Rufa'i, to Uba Sani ba zai ji kwayan zarra na irin wannan tausayi namu ba. Ai yanzu ka duba ka gani, su jam'iyyar APC sun fito gaba gadi, sun fito da kuɗi.
Sun fito da abinci na corona wanda lokacin da ake fama da bala'in corona yanzu ne wai suke bin mata suna raba musu taliya da indomi ƙwaya ɗaya ɗaya da naira 200.
Wannan zargi kake yi, kana da tabbaci?
Babu Habu, abin da nake so in ƙara gaya maka ma, daga gidan gwamnatin ma muka samu wannan bayani cewa duk wani shugaban APC na ƙaramar hukuma, ai gwamnatin ta kira su ta gaggaya musu baƙaƙen magana kusu.
Ya aka kasan haka, leƙe kake musu?
To mu abin da muke gani, wannan tsari nasu da izinin Allah ba zai tasiri ba. Ai ka gani, muna zargin sun sai jami'an tsaro, gashi nan an kama DG media na Atiku Isa Ashiru a nan jihar Kaduna, wato Honorable Sa'id Adamu, tsohon kwamishina. Dukkanmu nan ma akwai sunanmu a hannun waɗancan jami'an tsaro da suke so su bi mu ɗaya bayan ɗaya su kama mu. To amma Allah ba zai ba su nasara ba, ko da ma sun zo sun kama mu ɗin, kai ko kashe mu za su yi, insha Allahu ramin kabarinmu ba zai tare nasu ramin.
Wannan zargi kake, babu tabbaci a kai.
Kuma zaɓe ne da izinin Allah, Right Honorable Isa Ashiru Kudan cikin hukuncin Ubangiji sai ya anshi wannan gwamnati ta jihar Kaduna, ya shiga Sakashin Ibrahim House, ya kawo wannan tsare-tsare nashi na ƙudurori guda biyar da ya taho da su don ya taimaki al'ummar jihar Kaduna.
Amma wancan ɗan takara ana ganin shi ke da niyyar taimakon al'ummar jihar Kaduna.
Ai irin abubuwan da yake yi na cewa ya tallafa ma waccan tsangaya, cin hanci ne, ba a ba Allah cin hanci. Ya ma gane cewa waɗannan kuɗaɗe da ya samu na BOFIA Act 2020 wanda ake azabtar da al'ummar Najeriya a yanzu, gashi nan muna gani kowa ya shiga cikin halin ha'ula'i, wallahi ba zai ƙwace shi ba.
Waya kuke tunanin al'ummar jihar Kaduna su hukunta Uba Sani da laifin da gwamna El Rufai?
Ai laifin nasu ɗaya ne, tare suka yi laifin.
Allah ma baya kama wani da laifin.
Shi kan shi Malam Nasirin ya faɗa, ya ce duk wani aiki da suka yi a jihar Kaduna, wallahi tare da Uba Sani da Hajiya Hadiza Sabuwa Balarabe suka yi.
Na alkhairi ba.
Wani irin na alkhairi? An rushe gidaje, an rushe masallatai, an ƙwace filayen al'umma, an kori mutane daga ayyukansu, an ƙara kuɗin makaranta. Duk Najeriya ba inda aka azabtar da talaka da ɗan siyasa kamar jihar Kaduna.
Malam Lawan Mai Gas kenan daga jam'iyyar hamayya ta PDP. Ita kuwa Hajiya Fati Tuge tallafa mata ta da tallafin kuɗaɗe da kuma kayayyakin ayyukan yau da kullum domin su ma su amfana da wannan gwamnatin ta APC kamar yadda ita ma ta amfana. Wadda muka je wasu daga cikin waɗanda suka amfana da wannan tallafi na miƙa godiya kamar haka.
Na Basira Ibrahim daga Soba Local Government. Na zo akan tafiyan Hajiya Fati ne ta kan Uba Sani. Mun zo akan rabe-rabe ne za a yi. Muna roƙon Allah, Allah ya kai shi wannan kujera. Muna kuma goyon baya 100% muna tare da shi.
Sunana Hajiya Fati Kabala, ana kira na Dan Barak. Muna alfahari da wannan tafiya ta Fati Tuge. Saboda haka nan mu ba mu da abin da za mu ce. Mata suna alhamdulillah, suna jin daɗi.
Sunana Hajara Muhammad. Muna godiya ga Allah da ya kawo muna muka ga wannan rana. Muna goyon baya ga wannan tafiyar na Uba Sani 100%. Insha Allah sai mun kai.
Sunana Rita Ishaku daga television. Ni ne shugaban zumunta mata na television. Gaskiya bisa ga yadda muna tafiya Uba Sani, ki abubuwan da Sani yana yi tun yana sanata muna yi tafiyan shi, gashi kuma muna yin tafiyan shi, fata mu da alheri ya samu ci, mu mun samu ci a bayan shi. Allah ya ba mu sa'a.
Sunana Aisha Ramat, ko 16 akwatina. To muna fata alheri kuma Ubangiji Allah bashi sa Allah kuma ya ci.
Sunana Fatima Tuge. A Kaduna nake kamar da kowa ya sani, unguwar Mira Metro. Sabulun hana wannan taron ba komai ba ne saboda zaɓin ƙaunar da nake ma jam'iyyar APC. In fact ma jam'iyyar ma Malam Nasiru Mai Rusau. Malam Nasiru kaman uba yake a wajena, ya min abubuwa da dama tun lokacin PDP da na samu issue da suna dawo Kaduna. Malam Nasiru ya taimake ni, ya min hidima, ya taimake yan uwana da abokan arziki na wanda ba zan taɓa manta da Malam Nasiru ba. Halaccin Malam Nasiru ya tabbatar min da cewa duk wanda ya ɗaga ba mutumin banza ba ne ba. Kuma Uba Sani ya tabbatar min da cewa shi ma dan halaka ne. Shi ma ba zan taɓa manta da halaccin da ya min ba. Shi yasa duk inda za a je aka ce Uba Sani, aka ce Malam Nasiru, ba abin da ba zan yi musu ba a matsayina na ya a wannan tafiya.
Hajiya Fatima Tuge kenan a lokacin bikin tallafi ga mata domin su masu amfana da gwamnatin APC kamar yadda ita mata amfana. Malam Yahaji Sambar ke gundumar Tudun Wada ya ce magana ta gaskiya zaren ba kalan yadin ba ne, babu ta yadda za a haɗa ɗan takarar jam'iyyar APC da sauran 'yan takara da suke zawarcin kujerar gwamnan jihar Kaduna. A da haka yana ƙara kira ga al'ummar jihar Kaduna da tabbatar sun yi abin da ya dace su kuma dangwala jam'iyyar APC a zaɓe mai zuwa, duk da cewar ba za a rasa lamoyi nan da can ba, amma dai yana da yakinin cewar jam'iyyar APC za ta kai gaci.
Na zo Ne in ba al'ummar jihar Kaduna shawara, kamar yadda aka yi siyasa na shugaban ƙasa da na sanatoci da na memba na reps aka yi lafiya, muna addu'a Allah Ubangiji ya sa a yi zaɓen da lafiya. Don jawo hankalin al'ummar jihar Kaduna, don mun damu da ku, muna son ku, muna son Kaduna ta ci gaba. Allah ya zaunar da jihar mu lafiya da ƙasar nan lafiya. Kamar yadda aka yi zaɓe ba tare da an yi tashin hankali ba, mu daure mu sake irin wannan na ran Asabar da zai zo. Kuma ina kira ga al'ummar jihar Kaduna, tsakanin gaskiya da ƙarya ne za a yi zaɓe. Saboda haka ga gaskiya ga ƙarya, ga malam ga wancan. Saboda haka ina kira ga al'ummar jihar Kaduna a zaɓi Malam Uba Sani. A shekara 3 da watanni an ga irin abubuwan da wanda ya shekara 8 a majalisar jiha, ya shekara 8 a majalisar tarayya, aka kuma samu wani wanda ya shekara 9 a majalisar tarayya wanda ya fito a wancan jam'iyyar ba su yi ba.
Ya za ka tabbatar musu da baki zahiri al'umma suke nema?
To ai kai shaida ne ai. Je ka kasu kaga irin engineering department da ya gina, ya kashe miliyoyin kuɗi. Dubi COVID-19 da ya taimaki mutane, bai bambanta dan jam'iyyar APC ba da na PDP da na APGA da na Labour. Ka je ka duba irin project da ya taimaka ma manomanmu na ƙasan nan, wanda in ma za a ba su bashi a bankunan ƙasan nan ba tare da an samu su ruwa ko ɗaya ba. Ka je Giwa, ka je kaga irin abubuwa da ya yi na yadda ya sa kuɗaɗensa personal a asibitocin gwamnati, musamman na ƙananan hukumomi. Kuma ka dubi ci gaban da aka samu da shawarwarin da aka samu. Kuran da Malam Nasiru ya yi ya tabbatar da cewa za a gyara. Malam Nasiru ma ya faɗi haka.
Malam Haji Samba kenan da gundumar Tudun Wadan garin Kaduna.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Kuma da aka muka ƙarshen wannan shiri na Kowane Gauta, a madadin kafata na abokan aiki, Baban Gida Aliyu Abdullahi nake cewa muta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.